Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Gani ɗauke da ci gaban labarin ku na Karuwan Cikin Gida wanda Umma Yasmin ta wallafa. Don neman ƙarin bayani ku kira 08037433613. Sannan kada dai ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Za mu ɗora ne daga inda muka tsaya a baya, masu sauraro. Jawad gashi baya so ya nuna mata ƙarfi, amma tun da haka ta zaɓa shi kenan. Ta sai cire mata kaya tana ihu tana komai, ganin tana neman wahalar da kanta da kuka. Sosai ya dinga aika mata saƙonni da suka kusan gigita kwanyarta. Banda zare ido ba abin da take, ga wani ruwa da yake zuba a ƙasanta. Rasa inda za ta sa kanta ta yi, ga hannunsa ba inda baya taɓa mata. Ware ƙafar ta yi yana karanto addu'a. Kuka ta saka ganin yana neman ƙara ji mata ciwo. Da ƙyar ya shiga, banda ihu ba abin da take yi. Tunda ya hau kanta ya kasa fahimtar inda yake, yana yi yana sambatu da saka mata albarka. Ko da komai ya lafa, lulluɓe ta yi da bargo tana kuka, shikenan ya gama da ita kuma bai bata takardarta ba. Bai tsaya lallashinta ba ya shiga toilet wanka ya fito, tana nan yadda ya barta. Zuwa ya tsaya a kanta ya ce, "Za ki iya wanka ko na yi miki?" Kuka ta saki tana cewa, "Wallahi tun da ka min haka sai na faɗa wa Hajiyata, kuma har Abba sai na faɗawa, ka bani takardata." Ya sani sarai kaɗan da aikinta ta zauna tana buɗe musu komai. Nan da nan fara'a ta ɗauke a fuskar sai ce, "Za ki tashi ko sai na zo?" Tashi tai tana durƙusawa ta saka hijab ɗinta. Jawad ya ce, "Idan kika iya sarrafa ni a shimfiɗa sai ki zo na baki takardarki, stupid girl." Tashi ta yi bata ce komai ba har ta tafi, ta yi ƙasa da kanta, ta dawo tana share hawaye cikin shashshekar kuka ta ce, "Shi kenan ka burkita min kayan ciki na, ciwo suke min, wallahi har maƙogwaro na na ji ta. Sannan kuma ka ce ba za ka bani ba." Da sauri ya ɗago zancenta, dariya ya ba ya ce, "Da kyau tunda har kina jin ta a jikinki. Baki ji me na ce ba ko sai na dawo na ƙara maimaita miki ta hanyar physical tunda ɗazu a ƙudundune na baki?" Da sauri ta shiga toilet, da ƙyar ta iya wanka, lokaci ɗaya zazzaɓi ya rufe ta. Sai rawar sanyi take, haka ta fito ga wani irin ruwa da aka tsuge da shi. Tarawa ta yi har ya canza bedsheet ɗin. Zama ta tana hawa gadon tare da duƙunƙunewa. Hawa gadon ya ya taɓa jikinta ya ji zafi. Tausayi ta bashi, daman ya san dole ta ji a jikinta ko don yarinya ce ƙashinta bai buɗe ba. Kullum da wahala yake shiga yake fita. Jawo ta yi jikinsa yana cewa, "Gaskiya ke raguwa ce, tun lokacin da aka taɓa ki sai kin zama patient, idan ma za ki dage ki dage, kin ga dai ni ba rago ba ne." Hawaye ta share ta ce, "Gida za ni." Rarrashin ta ya so mu yi amma firtaƙi, banda kuka ba abin da take yi. Ga zafin jikinta ƙara yawa yake. Ɗaukan wayar sai ya kira doctor, ce mai ta ga ta nan zuwa. Ba jimawa ta shigo, bata tarar da kowa a falon ba. Jawad ya yi mata rakiya har bedroom ɗinsa. Sai dai ya fito da Najila falo ya kwantar da ita. Dafa kanta ta yi ta ji zafi raɗau ta ce, "Inna lillahi, sannu kin ji?" Najila ɗaga mata kai kurum ta yi sai kuka take. Kallon Jawad ta yi ta ce, "Ko za ka raka ta toilet ta yi fitsari? Zan gwada shi. Wannan zafin jikinta ya yi yawa, idan tana da ciki zai iya ba wa bebin matsala." Gabansa ne ya faɗi ya ce, "Okay, ba damuwa." Ya faɗa yana ɗaga ta. Toilet suka shiga, ya cire mata hijabin ya ajiye ya ce, "Yi fitsari." Ƙi tana kuka, lallaɓa ta ya fara yana cewa, "'Yar albarka, don Allah ki yi haƙuri ki yi fitsarin nan. Kin ga da shi ne za a gane me yake damunki." Hawaye ta share ta ɗauke kanta, ba yau fitsarin ne ba ta ji ba, a'a. Yi ne ba za ta yi ba saboda jan baƙar jaraba su dinga ce mata ciki ne da ita, kamar wasu taɓaɓɓu ba su ga cikinta a shafe ba. Ganin ta yi shiru tana tunani ya ce, "Kin ga likitan nan sai ta ɗauka wani abu muke yi a toilet ɗin nan. Ki daure ki, me kike so na yi miki? In har kika yi zan miki shi, in dai bai fi ƙarfi na ba. Gida za ka kai ni kuma ka bani takardata tunda na dawo maka da sadakinka. Ni ba na son auren nan, kuma ka saka likitan nan ta dawo min da virgin ɗina tunda na san ka yi disvirgin ɗina." Zaro ido ya ce, "Tab, aiki mai wuya, to zan yi miki shi kenan, ki yi fitsarin. Ka tabbata? Kin ga na ce zan yi naƙi ne?" Ya tambaye ta yana kallon ta. Fitsarin ta ya shiga roba, tsarki zai mata, ta riƙe hannunsa ta ce, "A'a, na iya." Jawad dariya abin ya ba ya ce, "Oh to, na ga kawai shafawa kike, ba kya ɗaurayo dattin." Haɗe rai ta ce, "Ba na barin datti ko guda ɗaya." Tsarkin ta ya ɗauko ya fito da ita, karɓa likitan ta ta soma gwaje-gwaje.
Cikin sa'a ta gano tana da ciki sati 3. Ɗan murmushi ta ce, "Albishirinka." Gora ya ce yana shafa kan Najila da take kwance a jikinsa. Ta ce, "Matarka tana da ciki sati 3, don Allah sai a kula da ita sosai. Duba da yanayinta kar a samu matsala. Zan mata allura yanzu saboda zazzaɓin jikinta." Najila da take ji tamkar ta shaƙe matan nan ko ta samu salama a cikin zuciyarta. Gama haɗa allura ta yi, Jawad ya danne ta ta yi mata. Duk da ba zafi allura, amma sai ta saka kuka don neman hanya take. Godiya ya yi wa likitan ta tafi, ture hannunsa ta yi da ya je kan bambam ɗinta yana murza mata allurar ta ce, "Daina taɓa ni." Dariya abin ya bashi, ga baki ɗaya ta ƙara zama rigimammiya. Wannan rigimar ba za ta bar wa umban ɗinsa ba. Kallon ta ya ce, "Najila, yanzu fa kin girma, kamata ya ki daina abin da kike yi. Wallahi kaina har ciwo yake, kin san ba na son kuka, shine kike yi?" Kallonsa ta ta kau da kanta ta ce, "Na yi abin da kake so yaya, ka bani takardata ka kai ni gida." Daga ta yi suka bar falon suka koma bedroom, cire mata hijabin yayi, ya maida mata da fan ɗinta. Hannu ta saka ta ƙara ƙirjinta ya ce, "Najila, da a ce ba ciki a jikinki zan iya kai ki gida, amma yanzu da cikin nan ki je kina musu laulayi. Bakinki baya shiru, kowa za ki iya faɗawa yadda aka yi cikin nan. Ina tsoron kuma ki je ki yi tsalle-tsalle ki wahalar min da baby ko ma na yi losing ɗinsa." Kuka ta saka ta ce, "Ni wallahi ba zan faɗa ba, kuma wallahi ba ni da ciki, ka daina faɗar haka, ba na son ka, ka sake ni." Ransa ne ya ɓaci ya daka mata tsawa, ina ko a jikinta, ihu ta dinga yi tana kuka. Sallar magariba aka kira, ruwan ya ɗan tsaya, tashi yayi zai fita, da gudu ta bi shi, kallon da ya yi mata da sauri ta matsa tana kuka. Fita ya bar ta a tsaye a falon, ya ci karo da Ummi tana ƙoƙarin fita da jaka a hannunta. Ga Jawahir tana ta bala'i, suna ganinsa tamkar wasu marasa gaskiya suka juyo suna kallonsa. Jikinsa ne ya yi sanyi, ya durƙusa har ƙasa ya ce, "Ummi, ki yi haƙuri, ban auri Najila don na ɓata miki rai ba. Don Allah ki yafe min, kar ki ce za ki bar gidan nan saboda na auri Najila. So kike Ubangiji ya yi fushi da ni? Ba na son fushinki ya taɓa rayuwata da ta zuri'ata, don girman Allah ki yi haƙuri." Hankalinta ba a kwance yake ba saboda labarin da abokin aikinta ya kirawo ta ya faɗa mata. Ta ce, "Jawad, zan bar maka gidanka, ka yi duk abin da ka ga za ka yi, tunda kai su Farida ka ɗauka mutum saboda sun maka wahala, ni ba ka kallo na a matsayin uwa. Ba su ji tausayinka ba suka saka mahaifinka ya sake ni, ni kuma zafin sakin da ya min har na tafi da kai na dawo da kai ba wai don ba na son ka ba, kuma duk wannan abin Ubangiji daman ya tsara ba zan rayu da kai ba." Jawahir baki ɗaya hankalinta yana kan jakar Ummi, ranta duk a ɓace yake. Ita za ta yi wa haka bayan ta gama saka ta aiki, ta kwashe komai ta gudu? Gaskiya samun mai halin Ummi sai an tona, rashin imaninta ya kai inda ya kai. Kukan kura ta ta shaƙi wuyanta domin ba za ta iya zuba ido ta gudu ta bar ta ba. Jawad ya kifa wa Jawahir mari yana cewa, "Baki da hankali, mahaifiyata za ki yi wa haka?" Wani murmushi ta wanda ake kira da yafi kuka ciwo ta ce, "Da ka san wace wannan matar, wallahi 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 da baka danganta ta da mahaifiyarka ba. Jawad, wannan matar tsumma ce maƙunshin cuta. A yau ka san wace ita, to sai zuciyarka ta kusan bugawa." Da sauri Inna ta ce, "Ke Jawa, baki da hankali ne, akan kishi duk kike haukan nan?" Ɗaga hannu tai ta ce, "A'a Inna, gwara yau a yi ta ta ƙare tunda har yi min kishiya, ba kuma ta saka ya sake ta ba, ita ma sai na ɗanɗana mata abin da na ji." Zaro ido Ummi tai tana cewa, "Jawahir, kake min haka." Sakinta tai tana wani murmushi ta kalli Jawad ta ce, "Ka faɗa wa duk wani security na cikin gidan nan ya rufe duk wata ƙofa da ya san mutum zai iya fita. Sannan ina so ka kirawo Jadda da Abba da Dadi da duk wani babba na familin ɗan buzu su zo cikin gidan nan, akwai meeting, zan tona ƙwai, sannan alfarmar da nake nema." Sai ta durƙusa, "Kar ka zarge ni, kar ka yanke min ɗanyen hukunci. Komai zai faru ka tuna baya, kar ka duba gaba." Share hawaye ta yi, ta sani sarai idan ba ta yi haka ba ba za ta kuɓuta ba, duk da bakin alƙalami ya bushe. Ko ba ta faɗa ba, Hashimi TJ suna kan hanyar ta zuwa faɗa wa Jawad, kuma ta san tabbas Hashimi ya haɗa ido da ita kashe ta zai, gwara ko ta yaya ta samu garkuwar Jawad. Wani irin kallo Jawad ya yi mata, da sauri ta ce, "Ka amince da ni, ba zan taɓa ha'intar ka ba. Ka yarda da ni, akwai duhun da nake so na fidda kai, na janyo ka cikin haske, na faɗa maka cutar wannan matar gare ka. Ka tuna inda ka gani, ka tuna inda muka haɗu. Ka yi nazari, komai lalacewar uwa za ta so ɗanta ya auri gidan tarbiyya, gidan kerewa sa'a." Da sauri Ummi ta ce, "Jawad, biyo matarka za ka yi, ka kulle min ƙofa kar na fita, ga 'yar uwarka nan na bar maka amana.
Kuka Afnan ta saka tana cewa, "Ummi, don Allah kar ki tafi ki bari, don Allah mu zauna tare, kar ki ce za ki gudu don yaya Jawad ya auri Najila." Jawad da daman ko bata ce haka ba yana da niyyar yin haka. Ya za a yi ya bar mahaifiyarsa ta fita ana wannan uban ruwan? Ga hadari ga dare, matsawa yana ɗaga waya, umarni ya ba su kar su bar kowa ya shigo, kar kuma su bar kowa ya fita. Inna sai zara ido take, lalle Jawahir so take ta tsine mata, ita za ta tona wa asiri. Shikenan daular da take fatan dawwama ta yi mata baƙin cikinta. Ina ba za ta yi ba, ina ba za ta yi ba wallahi. Kallon Jawahir ta ce, "Jawahir, wallahi na yi nadamar haihuwarki. Ashe daman ke butuli ce, mutumin da ya jawo ki inuwa za ki tura shi cikin rana?" Wani murmushi Jawahir ta ce, "Inna, kowa mafitar kansa yake nema, ke taki kike nema, ya za a yi ku saka ni tsakiya? Duk wannan halin da na shiga ba ke ce sanadi ba? Inna, rayuwata tana cikin hatsari, kowane lokaci za a iya ganin gawata. Idan na mutu ina haka, me zan ce da Ubangiji? Tunda wannan abun ya faru da ni wallahi na nutsu, na san ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Na so a ce na gina rayuwar aurena, na haihu, na haifi wanda za su dinga tunawa da bayana suna yi min addu'a. Sai dai kash, ƙaddara ta yi min shigar sauri. A haka ma na gode wa Ubangiji da ya ganar da ni tun kan abin da na mallaka ya ƙare na rasa mataimaki." Kallon agogo Jawad ya hau sama, zuciyarsa na kaiwa tana komowa. Buɗe ɗakin sai tana falon ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Ya rasa yadda zai yi da yarinyar nan, kullum cikin kuka sai ka ce matar marigayi, da gaske take ba ta son sa. Baya jin ko za a bashi duniya da abin da ke cikinta a ce ya sake ta, ya sake ta, gwara ma idan za ta nutsu ta nutsu. Da duma ya shimfiɗa ya tada sallah. Wutar gidan ce ta ɗauke ɗif, Najila ta tsaya da kukanta. Ta takure tana kalle-kalle, gabanta sai faɗuwa yake, banda tana jin motsinsa, da Allah ne kaɗai ya san halin da za ta shiga. Ya idar da sallar, ya buɗe mata ƙofa ta fita, ta saka kayanta ita ma ta yi sallah, tunda ai ba arniya ba ce ita, da zai bar ta daga ita sai fan sai ka ce wata 'yar iska. Idar da sallah ya juyo ya kalle ta ya ce, "Ke ba kya yin sallah ne?" Banza ta yi mai tana kau da kanta. Hannunta na kan ƙirjinta, tashi ya duk zuciyarsa ba daɗi. Ya ɗauko waya, Uncle Mubarak ya soma kira har ta tsinke bai ɗaga ba. Sai ya juya akalar kiran gurin Jadda. Ɗauka yana cewa, "Ikon Allah, Jawad, wannan kira haka har uku? To ko sanda ina alƙali ba a kira na, balle yanzu da bani da issue da kowa." Ya faɗa haka cikin tsokana, ɗan murmushi Jawad ya na dole ya ce, "Daman Jawahir ce ta ce za ta faɗi wata magana amma sai kuna nan. Ka faɗa wa kowa ku taho, Ummi tana nan. Jadda, na rasa gane komai, ina cikin tsaka mai wuya. Na kama Ummi tana ƙoƙarin guduwa bayan ta ce min ta yi yaji, abbansa Afnan kullum cikin ci mata mutunci yake. Ta dawo nan ta tasa Najila a gaba, yau har sai da na gaji na faɗa musu Najila matata ce. Ita kanta Najila tun ɗazu take min ihu." Ajiyar zuciya mai ƙarfi Jadda ya saki, an zo gurin, daman ya sani addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Ko a satin nan sai da ya ba da kuɗi a yi saukar Ƙur'ani ya ce, "To shi kenan, ba damuwa, za mu zo, daman jikin Muktar ya yi tsanani ya dawo gida. To alhamdulillah ya ɗan fara samun sauƙi. Ita uwar ta kuma bata so ya dawo ba, wai fa inda za a mai magani ya dawo gida, ta raina maganin gargajiya. Tunda an yi na asibitin ba a dace ba, sai a dawo gida a gwada a gani. Yaron nan Saifullahi shi ke zaune da shi, su gabaki ɗaya har uwar taku ba abin da ya dame ta da shi, fushi suke yi da shi." Jawad ya ce, "Allah ya kawo ku lafiya, shi kuma ya bashi lafiya. Da a satin nan na so na zo ma, kaga Allah bai nufa ba." Jadda ya ce, "Amin ya Allah, ita kuma Najila ka ƙyale ta, duk abin da za ta yi tsakaninka da ita ba ta haƙuri, har ta yi haƙuri, ka san ita zuciya tana son mai kyautata mata. A sannu a hankali za ta so ka, ba wai na yi haka ba ne don na cutar da ita, a'a. Na yi haka ne domin ina da wata manufa, gashi tun kan aje ko ina komai yana shirin tonuwa. Insha Allahu zan yi hakan, sai an jima." Yana kashe wayar aka gyara wutar, kallon ta yi baki ɗaya fuskar ta ta yi ja, anya kuwa ba tambaya zai yi ba, wannan kukan ba za ta cutar mai da bebi ba, ita ko gajiya ba ta yi, kuka dai kuka dai. Ya ce, "Bara na ɗauko miki kayanki ki saka ki sallah." Murguɗa baki ta tana zabga mai wata uwar harara. Jawad duk lokacin da yake tare da Najila sai ya ji rabin damuwarsa ta yaye. Wata ran ma nemar ta yake ya rasa, ya ce, "Ki ci gaba da yin hakan, ban hana ki ba. Ki yi sallar magariba mu yi isha. Sai ki yi min bayani dalla-dalla wa kike harara." Ya faɗa yana ɗaga mata gira ɗaya, kau da kai ta ta turo baki tana ƙunƙuni. Yana ƙoƙarin buɗewa ta yi wuf za ta fita, ya dawo da ita tare da kulle ta. Kuka ta shiga yi tana buga ƙofarsa. Jawad ajiyar zuciya ya sauke ya sauka ƙasa, Kai tsaye ɗakin ta ya nufa. Buɗe wardrobe ya ɗauko mata wata haɗaɗɗiyar sleeping dress red color, ga baki ɗayanta idan ka saka tamkar baka saka komai ba. Komai muraran yake fitowa. Hijabi ya ɗauko mata. Wayar ta ya gani ya ɗauko mata ko za ta rage wannan koke-koken ta yi gyam. Fitowa yana kulle mata ƙofarta. Duk abin da yake faruwa a idon Jawahir, hawaye ya ƙi tsayawa a cikin idanunta. Hakika ta yi watsi da damarta. Gabanta sai faɗuwa yake. Wayar da ta saka Zee ta siyo mata ta mai da layukanta, sai text messages ake mata na barazana. Har cewa ake za a tura wa Jawad bidiyon ta tsirara. Wannan abu shi ya fi komai ɗaga mata hankali. Jawad ya tsani zina, baya son ya raɓi duk wani mai yin ta. Ya tsani ya yi amfani da abu wani ya yi amfani da shi. Musamman ma mace, sau tari suna wannan hirar da shi. Ta riga ta sani yana jin wannan magana sakin ta zai yi. Shi kenan wannan daular da duk wani jin daɗi yarinyar da ta rena take wa gori ita za ta shige ta. Juyawa ta ta shiga ɗaki da gudu. Da sauri Jawad ya kalli sama saboda motsin mutum da ya ji. Sai dai bai ga kowa ba. Hawa saman ya yana saka key yana buɗe ƙofarsa. Tana kwance a kan tiles tana kuka. Ajiye mata rigar yayi da hijabin ya ce, "Gashi nan, saka ki sallah, lokaci na ƙurewa." Tashi ta da wani irin kallo ya bi ƙirjinta. Har yanzu yana nan cak a tsaye. A zuciyarsa ya ce, "Masha Allah," yana kau da kansa. Gudun ɓallowa kansa ruwa. Kafin ya samu ya yi abin da ya kamata ta wahalar da shi, ta ɓata masa rai, gwara ya saita kansa. Shi kansa rirriƙe ta da yake tana koke-koke da dukansa yana ji a jikinsa tana tara mai gajiya. Zama yana kallonta tana ɗaga rigar ta cillo mai ita. Riga bata dira a ko'ina ba sai fuskarsa. Hannu ya saka ya ɗauke yana zuba mata ido ba ko ƙiftawa. Tana kuka ta ce, "Wayyo Allah, wallahi ba zan iya sakawa ba. Yaya, kaya za ka ɗauko min, wannan rigar ba zan iya saka ta ba. Ta yi kaɗan kuma sharar ce." "Keep quiet." Da sauri ta yi shiru tana zara ido ya ce, "Ki karɓa ki saka, ita na ga damar ki saka." Tashi ta yi ta ɗan tsaya nesa da shi tana miƙo mai hannu, ƙin ba ta yi, matsowa ta yi gab da shi sannan ya miƙa mata. Sakawa ta yi ya ce, "Cire pant ɗin nan." Da sauri ta kalle sa, idonta tab da ƙwalla, ba damar musu. Don haka ta cire pant ɗin ta miƙo mai, karɓa ya ajiye a gefe. Saka hijabin ta ta tada sallah. Ta daɗe tana kai wa Ubangiji kukanta sannan ta ɗago tana yin sallama. Zama ta har aka kirawo sallar isha'i. A wannan karan shi ya zama liman ya ja su sallah. Bayan sun idar ya kalle ta ce, "Ba kya jin yunwa?" Kai ta gyaɗa mai ya ce, "Kin tabbata?" A wannan karan ma kai ta gyaɗa mai ya ce, "Good, cire hijabinki." Ganin ba wasa a fuskarsa ta cire tana miƙo mai, amsa ya ajiye a kan gadon. Miƙa mata wayar ta yi, amsa ta tana buɗewa. Kiran Hajiya ta gani, da sauri ta kalle sa ta ce, "Hajiya ta kira ni, na kirawo ta?" Domin yadda ya koma mata asalin Jawad ɗinsa, tsoron da take mai tuni ya dawo sabo fil. Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Kirawo ta mana, sauran kuma na jikin ce mata wani abu, ki koyi riƙe sirrin gidanki." Najila ta ce, "To, ba zan faɗa mata komai ba." Ta faɗa tana kiran Hajiya. Bugu ɗaya ta ɗauka tana cewa, "Sai yanzu kika ga damar ɗauka Najila, ban isa na faɗa miki ki ji ba ko?" Shiru tai tana danna kukanta ta ce, "Na daina, ki yi haƙuri." Hajiya ta ce, "Allah ya saka, ya jikin naki?" Satar kallon Jawad ta ta ga hankalinsa yana kan wayarsa ta ce, "Alhamdulillah, likita ya zo ya duba ni kuma ta ƙara cewa ciki ne da ni sati 3." Sai Jawad yana jin ta sai ya yi kamar bai ma san me take faɗi ba. Hajiya ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "To, Allah ya raba lafiya, ki kula sosai kin ji?" Da sauri ta ce, "Hajiya, wallahi ƙarya suke cewa aka yi ta ce haka, ni ba ni da ciki, ke ma kenan kin yarda." Najila, zan yarda mana, me zai hana ba zan yarda ba, likita zai yi ƙarya ne? A'a, ba zai ba, amma bai fito ba. Ba ma alamar komai. Hajiya ta ce, "To menene, Allah ya raba lafiya, sai an jima." Ta faɗa tana kashe wayarta. Kallon Abba take jikinta ya yi mata wani irin sanyi ta ce, "Najila na da ciki." Amma tsab da ya gama karantar yanayin da take ciki ya ce, "Allah ya raba ta da shi lafiya." Ɗago ido ta ta kalle sa sai ta yi shiru domin ba ta san me za ta ce ba. Masu sauraro, ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na Karuwan Cikin Gida wanda Ummu Yasmin ta wallafa. Yake zuwa muku a taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.